Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na kalli mama na ce, "Mama, dama aure yaya zai ƙara duk ya fita daga hankalin shi haka nan?" Mama ta ce, "Na san bai faɗa miki ba, shi yasa na ga ya dace na faɗa miki don babu daɗi ki ji daga sama cewa ya yi aure ba ki da labari." Na rasa me zan ce wa mama ɗin don yadda nake ji a ƙasan zuciyata. Sai kawai hawaye na gani wasu suna bin wasu. Na ce cikin murya mai ban tausayi, "Mama, sakayyar da yaya Hamza zai min kenan duk irin haƙurin da nake a gidan nan?" Mama ta shiga rarrashi na tana cewa, "Aisha, kuka a wajenki ba shine mafita ba. Zan faɗa miki gaskiya, mijinki asiri ne ke aiki a kan shi sosai kuma abin ya kama jikin shi. Ba wai dan baya son ki ba ne ko rashin tarbiyyar ki zai sa shi wannan auren. A'a, tsabagen asiri ne aka tafka mishi yake cin shi. Kin san ba wanda asiri ya fi saurin kamawa kamar ɗa namiji a duniya. Mu mata kin san saboda jinin da muke yi baya bari asiri ya yi wani tasiri mai tsawo sosai akan mace. Sai dai idan asirin ya yi muni da yawa." Mama ta ce, "Yanzu ni shawarar da na yanke a raina ba sai yaya ta sani ba a gidan nan. Zan shiga in fita in ga na yi wani abu a kan zancen nan. Don ita uwar taku ba ta da kwanciyar hankalin fahimtar halin da yake ciki." Na ji daɗi sosai ga yadda mama ta nuna min so da ƙauna kuma ta bani shawara kan na dage da addu'a don mu kai ƙarshen matsalar. Na ce cikin ɗan share hawaye na, "Mama, na gode, insha Allahu zan yi yadda kika ce min." Ta ce, "Na gode Aisha, ki kwantar da hankalinki kin ji, kada ki tayar da hankalinki ko kaɗan." Na yi wa mama godiya na ci gaba da ayyuka na, sai dai jikina ba ƙarfi a tare da ni, saboda zuciyata tana min tunani kala-kala akan ko wace ce zai aura ɗin. Sai yamma sai ya shigo gida tare da wani mutum. Makullin ɗakin hatsi ya karɓa a hannun Umma suka shige tare da mutumin, inda suka yi ‘yan mintuna a cikin ɗakin tare da mutumin. Sun fito ɗakin inda suka fita tare da wannan mutumin, jimawa kaɗan ya dawo da wani leda, wanda hakan ke nuna kuɗi ne a cikin ledar. Sai wasu ƙattun maza su uku suka shigo suka fara jidar buhunhunan abincin zuwa waje suna lodawa a cikin wani mota mai buɗaɗɗen baya. Ban san lokacin da na faɗa ɗaki ba ina kuka mai tsuma zuciya wanda ni kaɗai na san me nake ji a raina. Can na tuna da wani abu sai na fito waje da sauri wurin masu ɗaukar buhun na nufa. Na ce, "Ku ajiye min buhun wake biyu, ku faɗa min kuɗin shi. Ku faɗa min kuɗin shi na ji." Yadda suka ganni kamar a hargitse yasa suka dakata, ɗayansu ya ɗaga wayar ya kira wani layi. Ya ɗan fita waje na wasu mintuna ya shigo. Ina nan gurin ya dawo yake ce min ya ce na ba da 4,000 4,000. Na shiga na ƙirga 8,000 na kawo musu, na ce su ɗauko min zuwa ɗakina, suka ci gaba da kwasar abinsu suka fita. Duk su Umma suna tsaye suna kallo na a cikin ‘yar damuwa. Da dare bayan ya shigo sun ɗauki lokaci da Umma a ɗakinta, sai daga baya aka kira Mama Hafsi ta shiga ta sasanta su. A cikin dare maimakon Hamza ya tsaya mu yi magana ta fahimta, sai wani ɗan sha min ƙamshi yake yi. Ko me ya tuna kuma? Zuwa can na ji ya ce, "Humaira." Jin ya ambaci sunana ya sa ni ɗago kai na kalle shi. "Ba na son ki ji zancen nan a bakin wani ko wata. Na haka nake son faɗa miki ki ji shi a bakina. Aure nake son ƙarawa kuma ba wai kin min wani abu ba ne zan ƙara aure. A'a, ra'ayina ne kawai na yin hakan." Tun da ya fara zancen shi kaina yana duƙe a ƙasa, ban ɗaga na kalle shi ba. Ya ci gaba da cewa, "Kuma wannan abun yadda nake ji, idan har ban yi auren nan ba a yanzu zan iya mutuwa Humaira." Da sauri na ɗago kaina don jin me ya faɗa min don na gasgata zancen shi. Gabaki ɗaya ya canza min ya koma kamar wani taɓaɓɓe, ya rame wani baƙi da shi sai dogon wuyan da ya ƙara. Gabana ne ya faɗi don sai na ga gabaki ɗaya ya canza min kamar ba Hamza na ba. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da burzar da iska yake cewa, "Idan ban yi auren nan ba wani babban matsala zai iya samuna. Dan idan har ban ga Lima ba a cikin yini ji nake yi tamkar zan yi hauka a rayuwata. Duk abin da na kalla zan ga wannan abin ya koma min tamkar fuskar Lima. Ba na ganin komai a duk abin da nake sai ita nake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka ga bayinka suna buƙatar taimako akan wannan matsalar da ya ɓullo mana a gidan. Allah, kai mana mafita mafi alheri akan wannan al'amari. Ya Allah, ka tausaya mana ba don halinmu ba." Shiru muka yi ga baki ɗayanmu, ba mai iya yi wa wani magana har tsawon wani lokaci, kowa da abin da ke mai yawo a zuciyarsa.
Yau ma kamar daren jiya ba wani abin da ya wakana tsakanina da shi dan tamkar dutse ce a kusa da shi ba ma mace ba. Sai ɗan janyewa yake daga gare ni. Tun da safe bayan ya shiga gurin su mama ya ɗan ɗauki ɗan lokaci tare da su. Can na ga ya fito ya ɓace ina rakuɓa a jikin bangon ɗaki na daga waje. Ya fito fu ya shiga ɗaki. Kafin ma na shiga sai gashi har ya fito daga ɗakin yana ce min ya tafi. Da ƙyar na iya buɗe bakina ina cewa Allah ya tsare hanya. Ya rufa mana asiri duniya da lahira. Rana haka muka wuni a cikin wani irin yanayi, babu mai wani kuzari daga cikinmu. Kowa da irin abin da zuciyar shi yake raya masa dangane da zancen abin da ya faru a gidan. Wannan abun bai hana ni yin ayyukana da na saba yi ba a baya. Umma ma wacce tun wucewar ɗanta take ɗaki a zaune ba ta fito ba. Sai zuwa 12 rana ta ɗan fito ta kewaya bayi, bayan ta fito ne ta shirya zuwa gidan Mama Sa'a gurin hirarta. Sai gidan ya koma tsit daga ni sai mama wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tarin baƙin ciki a fuskarta. Bayan ne wanka na shige ɗaki ni ma ban fito ba har zuwa azahar na fito. Sai sallah tare da cin ɗan abinci wanda sam bana jin taste ɗin shi a bakina. Ina zaune a gurin na ji muryar Umma wacce dawowarta kenan daga gidan su Mama Sa'a. ‘Yan mintuna na ji tana kwaɗa min kira, hakan ya sa ni tasowa daga gurin da nake zaune. Cikin amsa kiran da take min ɗin. Kwanon abincin ranar ɗanta Jibril shine a hannunta tana juyawa a hankali. A cikin faɗa take cewa, yanzu Aisha wannan abincin ne za a ce rabon yaron nan a gidan nan? Ko mugun halinki ya tashi ne za ki sauke a kan shi kuma? Wasu irin yawun takaici na haɗe a bakina tare da ɗan ƙarasowa inda take a zaune. Idanuwa na suna akan kwanon abincin da take nuna min. A hankali na buɗe baki da zummar ne magana sai Sa'ada autar mama ta leko daga ɗaki tana cewa, Umma, wannan abincin ni ce fa na ɗiba, na zaci shi ne nawa, ai shi yasa na ɗiba. Na zaci duk baƙin cikin ƙaro kishiyar da za a yi shi ne har ya shafi yarana, za a yi musu horo da yunwa su ma. Dan dai ni ba zan hana yaron jin daɗin abin da yake so ba a ran shi. Aure ne sai babana ya ƙara shi a gidan nan dama ko bu daɗe ko bu jima. Juyawa ne simi-simi zuwa ɗakina don zancen Umma yana min ɗaci a raina. Ta ci gaba da cewa ban san alherin da ya gano ba dan kawai ina rabin mahaukata zan hana shi abin da ya niyyar yi. Idan baki hana shi ba, ai kya zama rabin mahaukata. Yanzu ɗanki zai auri kafira wacce ba ta tsarki, ba ta wanka. Ba ta wanka shine har kike zancen kin ga alheri a ciki yaya? Wannan abin baƙin ciki da gorin da ya same mu yaya ke har kin ga gurin saka ƴarki surukuwarki ƙaramar yarinya a gaba kina mata faɗa irin haka? Shiru Umma ta yi dan zancen mamaye bala'in shigarta a rai. Idan baba ƙarami ya tashi ƙaro mace a gidan nan, Aisha ta isa hana shi ne ko meye nata a ciki ita? Yau yaya mu baƙin ciki ya cika da mu. Yau yaya mu baƙin ciki ya cika da mu. Da ɗanmu zai auri kafura ba Humaira kishiyar kafura ba. Mu ne duniya za ta ce ɗanmu ya fi ƙarfin mu aiko? Sosai jikin Umma ya ƙara mutuwa ta wani kai zaune tana cewa, amma ai kowa ya san halin ɗan yau Hafsi, sai wanda ya so ya zage ni a cikin wannan zancen, dan an san dai ba zan taɓa yarda ya yi min a sirka min zuri'a da jinin kafirai ba a gida. Mama Hafsi ta ce sai ko ki dage da yi mishi addu'a ba wai wannan shirman ba haka. Sosai ta la'asar nan suka yi ta zancen da ‘yar uwarta ta ɗauki shawarar mama za ta dage da addu'a kan wannan abun kunya. Sai dai bayan kwana biyu kuma mama Sa'a ta ƙara zuga ta ai ta hau fam, sai take ganin wai ana mata hassada ne don kawai ta haɗa su faɗa da ‘yar uwarta. Ganin yadda Umma ta saka ni gaba ga kuma baƙin cikin abin da miji ke min ya sa Mama Hafsi zuwa gidan mama na Rahane ta faɗa mata halin da nake ciki na damuwa akan ta zo ta same ni ta bani magana. Ba tare da kowa ya san zuwan ta ba har ta tafi ta dawo ba wanda ya san cewa ta tafi. Mama Rahane ta samu Ummi da zancen duk hankalinsu ya ɗan ɗaga amma sai suka yanke shawarar kan su kwantar min da hankali sai su bi ni da addu'a. Dan namiji idan ya niyya aure ba mahalukin da ya isa ya hana shi sai Allah. Yau satin shi ɗaya da tafiya amma ko wayar shi na ya isa lafiya da ya saba bugo mana babu shi. Gashi tun ba a kai ko ina ba abinci ya fara mana Tsaiko a gidan ba irin yadda muka saba sau uku a yini ba kamar baya. Na rasa me ke min daɗi a duniyar nan, gashi gurin wanda nake ɗan jin sanyi a gidan yanzu ya fi guba ɗaci. Ina zaune ina tunani, hannu yana riƙe da littafi na wanda na ɗauka don na ɗan rage tunanina da shi. Amma karatun ya gagara, sai tunanin da nake yi ina cewa ni Aisha, na gode Allah na. Da can ina cewa na huta da fitinar gidan su Ummi na, na yi aure na a gidan talakawa 'yan uwana. Sai gashi babu jin daɗi, babu kwanciyar hankali a tare da ni. Sai tarin fitina duk safiya. Sam ban taɓa tsammanin irin wannan sakayyar haka ba daga gurin Hamza. Wanda a da can nake ɗauka daga Ummi na sai shi gurin masu ƙaunar farin ciki na. Sai gashi ya shigo gari na komai ma kamar wani abin ƙyama yake. Ya Allah, ka tausaya wa baiwar nan taka Aisha da hanyoyin alherika, ka sauya min wannan rayuwar baƙin cikin da nake a cikinsa. Ina jin muryoyin su Umma da yaranta daga ɗaki na, Mama Hafsi ne ma ban ji ta a waje ba. Ina cikin wannan halin ne da tunani ne na ji murya ana sallama kamar muryar Ummi na. Shiru ne na ƙara saurarawa don na fahimci mai sallama. Ƙara sallama aka yi, muryar mama na Rahana ce. Da sauri na fito waje daga cikin ɗaki ina mata sannu da zuwa. Mama cikin nuna farin ciki na da ganinta. Inda Umma take zaune saman tabarma ita da yaranta, mama ta nufa suna gaisawa. Sai ga mama ta fito daga ɗakin ta ta ɗauke da wani roba. Cikin fara'a take gaisawa da maman nawa. Ni ko ina tsaye daga bayansu duk na matsu su gama gaisawa da mutanen gidan. Ɗan jim mama ta miƙe tana zuwa ɗakina, ina gaba muka shige. Umma ta raka mu da rara tana cewa Allah dai ya fi ku munafukai kawai, ta Allah ba taku ba. Mama da ke bayanta daga tsaye take cewa ikon Allah. Shigar mu ɗaki na nuna mama kujera ina ƙara kakkaɓewa duk da babu ƙurar komai a kai, na ce zauna mama. Gurin firij na nufa na ɗauko ruwa da gurin zoɓo duk da na san cewa su ma sana'ar gidansu ne kayan sanyi na gargajiya. Mama ta ɗauki ledar ruwan da ke gabanta ta ɗan hura ta ja kaɗan sai ta mayar a plate ɗin don yi mata sanyi sosai. Ina zaune daga gefen da ta ɗago kai ta kalle ni. Ta ce Aisha, me ya same ki haka? Kin rame kin yi baƙi duk kin wani lalace lokaci guda haka? Ɗan dogar da kaina nai yayin da wani malolan baƙin ciki na ji ya tokare min a wuyana. Me yake faruwa ne haka wai Aisha? Idan baki faɗa min ba wa za ki faɗa wa damuwarki? Sai na ji na kasa magana, wasu hawaye ne masu ɗumi suka silalo min daga kuncina. Ganin na sa kuka irin mai ƙuna zuciyar mai sauraronta ya sa mama ruɗewa tana cewa haba Aisha, na zo na ga lafiyarki, na same ki a hakan, daga tambaya kuma kin saka min kukan tashin hankali. Ba kya son ina shigowa gurinki kenan ko dan ba zan zo gurinki kina min kuka haka ba. Cikin ɗan sassauta kuka na nake cewa mama, ina cikin ƙunci da baƙin ciki ga kuma ƙuntatawar rayuwa. Wallahi mama ni kaɗai na san halin da nake ciki a gidan nan. Yanzu ki share hawayenki ki daina wannan kukan ki faɗa min abin da yake faruwa. Kamar yadda mama ta ce hakan ne na dakatar da kukan tare da share hawaye na cikin kwantar da murya na fara zayyano wa mama abin da ke faruwa. Tun farkon zancen da kuma irin yadda Umma ta saka ni a gaba da habaici da gori. Mama tana jin haka ta ce amma ko an yi dattijuwar kawai matar ɗanka za ka saka a gaba kamar kishiyarka haka. Mama ma ta rasa me za ta ce sai kawai ta yi tsaki ta ja bakin da ta yi shiru na ɗan wani lokaci. Can murya a raunana take cewa Aisha, abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki ki saurari me zan faɗa miki. Cikin sauri na ƙara mayar da hankalina a gare ta ta fara cewa dama shi zaman aure ɗan haƙuri ne. Aisha, zo mu zauna zo mu saɓa, haka rayuwar aure yake. Shi namiji bare ma dai namiji Bahaushe ba kya raba shi da aure-aure. Walau tun ƙuruciyarsa ko kuma zuwa girman shi, wani kuma haka zai ta yi a cikin rayuwar shi. Na haka ban ga dalilin da zai sa ki tayar da hankalinki ba, har kina batun illatawa rayuwarki haka. Ba mace ɗaya ko uku zai kawo lokaci ba, babu abin da ya dame ki. Dan na gaba yayi gaba na baya dole sai bi. Dan dai ke ce uwar gida, sarautar da sai macen da Allah ya zaɓa ta riƙe wannan sunan mai daraja za ta riƙe shi a gida. Na haka maza share hawayenki ki gyagije ki nuna ke 'yar arziki ce ba ta tsiya ba. Daga Hamza ɗin har uwar wacce bata san mutunci ba ki fita batun kowa ki koma ga Allah. Nuna mata cewa Allah ya fi su ya fi sharrin su kuma. Ke dai ki dage ki dinga kaiwa Allah kukanki banda rashin kunya.
Kowa ki yi masa ladabi da biyayya irin yadda kika saba. Allah na tare da masu haƙuri insha Allah. Cikin murya mai ban tausayi tare da gyaɗa kai na ce, na gode mama, insha Allah zan yi yadda kika ce mama. Ta ƙara da cewa za mu dage da miki addu'a insha Allah. Mun ɗan ɗauki lokaci da mama muka yi sallama da ita. Ta sallami su Umma da mama inda na raka ta har bakin ƙofar gidan. Sai da ta fita na jiyo zuwa cikin gida. Allah dai ya tsare min wannan yaro daga duk wani ƙulli da tofe-tofe da za a yi mai. Allah ya sawwaƙa. Allah ya sawwaƙe. Yaya, wannan baƙar ɗabi'ar bai yi ba wallahi. Ni kan tun zuwan mama na sai na ji na koma wata wasai da ni bana tare da wani kunci ko kaɗan kamar yadda nake ji a baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.